أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 12 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Alhafiz Al-Imam Ahmad ibn Ali ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu da ya gabata mun shiga cikin babu izalatin najasa wa bayaniha. Za mu tashi akan hadisi na farko a cikin babi, wanda shine hadisi na 27. An Anas bin Malik radiyallahu anhu qala su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam anil khamri tuttakhadhu khallan, qala la. Akhrajahu Muslim wa Tirmidhi wa qala hasanun sahihun. Daga Anas ɗan Maliki, yardan Allah ta tabbata a gare shi, ya ce an tambayi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, game da giya. Tuttakhadhu khallan, a riƙe ta a matsayin abin sha? Qala la, ya ce a'a. Akhrajahu Muslimun wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Muslim ya fitar da shi da Tirmidhi, kuma Tirmidhi ya ce hadisi ne hasanun sahih. Hadisin nan daga Anas. Anas shine mai hidimar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zance ya gabata akan shi. Yace an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam game da giya. Giya wato sananniyar abu ce kuma haramtacciya ce a musulunci. Allah ya haramta ta da nassi na Alqur'ani: yas'alunaka anil khamri wal maisir, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. Hadisan manzo Allah sallam da yawa sun zo sun yi nuni akan haramcin giya saboda muninta. Munin giya ne ya sanya aka tsine ma mutum 10 waɗanda suke da alaka da giya. Manzo Allah sallam ya ce Allah ya tsine ma mutum 10 akan giya, to cikin su hadda ɗan dakonta. Kaga kenan giya shi yasa ake ce mata ummul khaba'ith, sannan uwar miyagun ababe. Duk wani mugun abu da ka sani, giya ita ce uwar shi. In mutum mazinaci ne, to giya ita ce uwar zina. In mutum duk abin da ka san ana aikatawa na bala'i, to giya ita ce uwa, saboda duk wanda ya shata ya iya aikata shi. Saboda haka ake ce mata ummul khaba'ith. To Allah ta'ala ya haramta ta, kuma lokacin da Allah ya haramta ta ba kai kai tsaye ba aka haramta ta, saboda ta riga ta zama jiki ga mutane, sha ake. Duk wanda za ya wata hidima ko sabga, to dole sai an kawo tulunan giya, sannan ne wato hidima ta kai hidima. Ta riga ta zama jiki ga mutane, haramta ta kai tsaye zai yi wahala. Shi kuma Allah gwani ne wajen iya tsara shari'an shi, saboda haka sai ya haramta ta sannu sannu yanda mutane suka saba har suka guje ta. Kamar da farko Allah ya fara saukar da ayar Baqara, yas'alunaka anil khamri wal maisir, wanda wasu malamai suna ganin ayar suratul Nahl ma ita ta fara suka, duk da bata yi bayani karara ba, amma ta ambata cewa kuna da abubuwan sha masu amfani, sannan kuma akwai abubuwa wanda kuke abin maye da shi, sai nuna shi an bambance shi da abubuwa masu amfani. Daga baya sai aya Bakara ta zo cewa fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Aka ce akwai abubuwan amfani cikin giya da caca, amma akwai zunubi mai girma, zunubin ya yi girma akan amfanin. Domin mutum ya auna da hankalin shi, in aka ce zunubin abu ya yi amfanin shi girma, barin shi ya yi zama alheri. Ya zama na mutane da yawa sun bar giya. Aka ƙara saukar da aya ta suratul Nisa'i, ya ku wanda suka yi imani, kar ku ƙara karato sallah kuna cikin magagi na shan giya. Daga lokacin ma ya zama na an takaita lokacin shan, ko da mutum na da kwaɗayin ya sha, to dole sai ya yi tunani yaushe ne zai sha yanda ba za a yi daidai da lokacin sallah ba. To daga nan wurin sai aya ta biyo baya ta haramta ta kwata-kwata, aka ce wato wannan rijisun min amali shaitan. Kaga rijis ya nuna ita giya ƙazamta ce, datti ce. Sannan aka ce fajtanibuhu ya nuna haramun ci. To an tambaye manzo Allah sallallahu bayan an haramta giya kenan, an haramta ta, duk musulmi sun san haramun ci.
Sai aka yi wa manzo Allah sallallahu tambaya, shin a iya riƙonta a matsayin abin sha? Khal, alkhal shine al'asir alhamid, abin sha kamar siro ko wani cime wanda za a iya sha. Abinda suke nihi shine a juya ta, an san giya ce, amma a tsulala mata ruwa, sai a mata kwaskwarima, sai ta koma ji wanda za a iya sha. Shine aka tambayi manzo Allah sallallahu game da haka, a iya yi ma giya haka, a mata gyara ta daga haramun ta komo halal, daga abin da aka hana a sha ta dawo abin sha mai daɗi? Qala la, sai manzon Allah ya ce a'a. Wannan cewa a'a kenan ya nuna in Allah ya haramta ma abu, kai ka nisanci wannan abu, ka yi watsi da shi. Shi yasa lokacin da aka sabkar da ayoyin da suka haramta giya, aka sabkar da fajtanibuhu fa hal antum muntahun, sahabbai suka ce intahaina, intahaina. Tulunan giya a cikin Madina ɗingije su aka ɗorayi, ba ɗauko su aka ɗorayi ba, ana ƙoƙarin maida su siro ko a yi dabara a ce aka a yi ɓanna, ai ana iya gyara su. A ture su aka ɗorayi, aka ce sai da giya ta ɗora marara bisa hanyoyin Madina, ta ɗora kwarara, saboda sahabbai kawai ingijewa suka ɗorayi suna zubarwa. Wannan ya nuna ashe abin da ke haƙƙin giya shine a zubar da ita. Duk abin da Allah ta'ala ya haramta, to kamata yi a yi watsi da shi, a zubar da shi, baya da wani amfani. Don haka ko gobe aka samu tulunan giya ko kwalaben giya, to in an je ba ɗaukarwa ake ba, kenan turewa ake a zub da su. Wannan kuma kenan waɗanda suke da haƙƙin su yi haka, jami'an tsaro wanda hukuma take aikawa. In an aika su wajen 'yan giya, ba ya kwasawa za su ba su zubo mota, ɗingije su ake. Su waɗannan ba su da amfani, sai dai 'yan giyan a taho da su su a saita su. Saboda haka wannan hadisin akhrajahu Muslim, Muslim ne ya fitar da shi, wa Tirmidhi, da Tirmidhi. Wa qala hasanun sahihun. Tirmidhi ya ce hadisin hasanun sahihun ne. To hasanun sahihun kuma aikin Tirmidhi kenan, rahimahullahu ta'ala. Malama hadisi ba su ce ma hadisi hasanun kuma su ce sahihun a lokaci guda. Tirmidhi ne kaɗai ke wannan aikin duka cikin malaman hadisi, kuma Tirmidhi an san shi da haka. Kuma har Allah karɓi ran Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, babu wanda ya mai tambaya, shi kuma bai taɓa yin ƙarin bayani ba akan wai me yasa yake ce ma hadisi hasanun kuma ya haɗa da sahih. Saboda malaman hadisi sun san cewa aka ce hadisi hasan ne, to kenan bai kai darajar sahihi ba. Amma in kuma ya kai darajar sahihi, to babu buƙatar sai an ce mai hasan. Hadisin da aka ce hasanun, to bai kai darajar sahihi ba, to kuma sai sahihun ya biyo bayan shi. Amma in kuma aka ce sahihun ne, to babu ma buƙatar hasan, domin duk sahihi ya wuce ma matsayin hasan. To shi kuma Turmizi duka bin yake haɗawa. Sai malamai suka yi ta yi mai uzuri daban-daban. Wasu suka ce ai Turmizi abin da yake nihi da hasanun sahihun, yana nihin a yaren Larabci, ba wa istilahin malaman hadisi ba, yana nihin hadisin na hasanun ne, mai kyau ne, kuma sahihun, kenan ya inganta. Wasu malamai suka ce a abin da Tirmizi yake nihi idan ya faɗi haka, yana nihin shi ya yi bincike, a iya binciken shi ya gano hadisin yana da hanyoyi guda biyu, wata hanya matsayin hasan gare shi, wata hanya kuma matsayin sahihi gare shi. Allahu a'lam. Duka dai uzuri ne ake sama ma Tirmizi, amma babu wanda ya san me yasa Tirmizi yake wannan bayanin rahimahullahu ta'ala. Haka Tirmizi ya ce wannan hadisi hasanun ne sahihun. To kenan cikin wannan hadisin akwai karatuttuka. Cikin hadisin akwai karantar da mu haramcin giya. Giya haramun ce, wannan kuma ijma'i ne na malamai, babu saɓani. Babu wani malami a tarihi wanda ya saɓanin wai giya haramce ko ba haram bace. Don haka duk wanda ya shata ya saba wa Allah, ya aikata kabira daga cikin kaba'irul dhunub. Kuma in musulmi yana shan giya karara, to matsayin fasikanci yake aikatawa, akwai zunubi mai girma a kan shi. Kuma a nan duniya za a kamo shi a tabaka mai bulallai, a mai uquba ta shan giya, shine a mai bulala 40 ko 80. Ali ibn Abi Talib, yarda Allah ta tabbata a gare shi, aka kawo mai ɗan giya, ya shirga mai bulala 40, sai ya ce jalada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 40, wa jalada Abubakrin 40, wa jalada Umaru 80, wa kullun sunna, wa hadha ahabbu ilayya. Ali ibn Abi Talib ya ce manzan Allah ya bulale ɗan giya bulala 40, Abubakar Siddiq ya bulale ɗan giya bulala 40. Umar bin Al-Khattab ya bulale ɗan giya bulala 80. Ali ya ce duka sunna ne. Ya ce amma ni dai 40 ƙin na hisan shi. To kaga kenan yi wa ɗan giya bulala 80 za a mai ko 40, yanzu za ka tar da malaman fiƙihu ana ta gumurzu ko? To shi kenan Ali bin Abi Talib ya gama bayani, kowane sunna ne. Da haka sai a bar abin gawa ga shugaba. Idan ya zartar da cewa 80 za a yi, kawai 80 ne dokar giya. Haka idan aka sa doka a ƙasa cewa duk ɗan giya za a mai bulala 80, to ta zama doka kuma sunna ce wadda Umar ya sunnanta. In kuma aka ce 40 za a ɗora yi, to ta yi. Don haka dai wanda ya sha giya za a mai uquba, kuma yana da zunubi mai girma domin kaba'ira ne. Wanda kuma ya ce giya halal ne, shi kuma ya zama kafiri, ba zancen za a mai. Da haka shi da ka tsaya jayayya akan haramun ne ko ba haramun ba, gwamma shanta ya yi sauƙi. Saboda wanda ya shata ya yarda haramun ce, kaga shi matsayin shi matsayin mai laihi ne ko? Kai kuma in kana jayayya ba haramun bace, to ko baka taba surɓa ta ba ka hurta, domin saboda kana jayayya da ayoyin Allah ne tabbatattu da kuma hukuncin da malamai suka yi ijma'i a kansu. Karatu na biyu cikin hadisin akwai karantar da mu cewa giya wulaƙantar da ita ake, zubar da ita ake, yin watsi ake da ita, ba adana ta ake ba, saboda manzo Allah sallam haka yayi umarni a magiya. Sannan kuma an ce mashi a iya gyara ta, yace a'a, ba ta gyaruwa. Wannan shine karatu na uku kuma wanda zai nuna mamu cewa ashe giya najasa ce, kuma shine dalilin da yasa malam ya kawo zancen anan cikin babu izalatin najasa wa bayani hako, don a tabbatar mamu da cewa giya najasa ce, kuma najasar ta najasatun ce ainiya ba hukumiyya ba. Domin inda najasar ta ba babban najasa ba ce, da za a iya tsarkake ta. A nuna ba ta tsarkakuwa ko yanda ka wanke ta, to tana nan har yanzu najasa ce. Saboda haka giya najasa ce, in ta taɓa kayanka to sai ka wanke, in ta taɓa jikinka sai ka wanke ka yi sallah. Ba yiwuwa giya ta taɓa ka ko ta taɓa kayanka ko jikinka je ka yi sallah da shi, tana matsayin najasa. Kuma ayar Qur'ani ma ta ce haka nan ko, rijisun min amali shaitan. Me rijisun? Najasun. Da haka najasa ne, kana cikin aikin shaitan. Saboda haka giya najasa ce da nassi na Alqur'ani da kuma nassi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan karatu na huɗu, hadisin ya nuna mamu cewa giya ba ta tsarkakuwa, ba iya wanke ta, ba iya tsaftace ta a tsarkake ta. To kuma dama duk abin da aka haramta kawai wace. To akwai malaman da suka ce giya ba najasa ba ce, haramun dai ce kawai. Wasu malamai suka ce giya haramun ce ba najasa ba ce. Suka ce ai ba duk abin da ke haramun ba yake najasa. Ba dole ba ne duk abin da aka ce haramun ne ya zamo najasa, amma dai dole ne duk abin da ke najasa ya zamo haramun. Amma kuma ba dole ba ne duk abin da ke haramun ya zamo najasa. Don haka su a ra'ayinsu giya ba najasa ba ce amma haramun ce. Amma jumhurin malamai su a wajensu giya najasa ce. Allahu ta'ala alam. Wa anhu radiyallahu anhu qala lamma kana yawmu Khaybar amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Aba Talhata fanada inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum al-luhumil humril ahliya fa innaha rijsun, muttafaqun alayhi. Wa anhu, daga gare shi dai shi Anas, yarda Allah ta tabbata a gare shi, kala ya ce lamma kana yawmu Khaybara, a yayin da yinin Khaybara ya kasance, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Aba Talhata, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya umarci Abu Talha, fanada, sai yayye kuwa, inna Allah wa rasulahu yanhayanikum, lalle Allah da manzon shi suna hanin alluhumil humril ahliya, game da naman jakkai na gida, fa inna hadijisun, lalle su kazamta ne, muttafaqun alaihi. Wannan hadisin shi ma daga Anas dai, yarda Allah ta tabbata a gare shi, yake cewa lamma kana yawmu Khaybara, a yayin da ya kasance yinin Khaybara. Khaybar sunan yanki ne sananne inda Yahudawa suka yi manya-manyan gine-ginensu suka zauna, wanda har yanzu a cikin Madina wato Khaybar yana nan ko ana kiran shi kuma da sunan shi Khaybar, wanda yanzu ya zama babban gari wanda yake da tsare-tsare irin na manyan birane, amma har yanzu ba a canza sunan Khaybara ba. Yanzu Khaybara sunan shi Khaybar. To lokacin da ranar Khaybara ya kasance, kenan Khaybara nan yawmu Khaybara Yinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya ma Yahudawa takunkumi, aka kewaye wato gidajensu, ba shige ba hici, saboda wato kurakuransu da kuma yaudaransu da rashin kirkinsu. Tarihi ya nuna manzon Allah sallallahu ya yi ma Yahudawa adalci, iya adalci. Ko da ya hijira ya zo Madina, ayyatar da Yahudawa ko su kuma Yahudawa sun jima nan wurin tun kamin a turo manzon Allah sallallahu. Su kuma tarihi ya nuna dalilin ma zaman Yahudawa Madina domin jiran manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda su masu ilimi ne, sun karanta har yankin da za a turo shi sun gano, da haka suka zo suka tare suna jiran Allah turo shi. A lokacin yaƙin basasa wanda aka yi na jahiliya, idan aka takali Yahudawa cewa suke, haba, saura kaɗan a turo wani annabi wanda za mu goya mai baya mu zo mu kalkashe ku irin yadda ake kashe Adawa. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi wa la'natullahi. Haka Allah ya ce, ko da wannan abin da suke da sani akan shi suke ba da labari gabanin ya zo, kai sai suka kafirce mai. Da kamin ya zo, wa kanu min qabli yastaftihuna ala alladhina kafaru, kamin ya zo su suke ma wato neman Allah ya ba su fatahi akan kafirai da zuwan annabi. Suna masu bayanin cewa ai saura kiris lokacin zuwan shi yayi, za a tado wani annabi, mu za mu zo mu goyi bayan shi, a zo a kalkashe ku irin yadda aka kashe Adawa, kafiran banza. Da aka turo manzan sai suka zama su ne farkon kafirce mashi. Me yasa suka kafirce? Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Don hasada kawai. Su abinda suka yi tsammanin cikin su ne, dama Allah ya saba turo annaba cikin su ko, sai suka ga ba cikin su ba ne, suka ce to kawai ba shi ba ne. Yasa Allah ya ce wato su ma sun zama kafirai ne ba akan jahilci ba ko ɗimuwa, a'a, saboda hasada da take cikin zukatansu bayan gaskiya ta bayyana a gare su. To shi yasa da manzo Allah sallallahu ya zo Madina, sai ya nemi a zo a zauna a sasanta, a yi tsari na zama yanda za a zaunawa lahiya, a taimaki juna, kowa tsaya akan fahimtar shi. Suka zo suka kara kawunan su aka tattauna, ƙarshe sai ga su sun fara warware alƙawali, suna neman su yi ƙulla-ƙulla yanda za a ma musulmi kwamtsa guda su huta. Sai da suka yi tante sau da yawa wajen su ma kashe manzon Allah da kanshi, Allah bai ba su sa'a ba. To shi yasa dai a taƙaice ƙarshen alewa ya zama ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kore su, aka wulakantar da su, aka fitar da su daga yankunansu. To kuma Khaibar yanki ne wanda ke da kwai gonakai da fadamu, yanki ne wanda ke da kwai gonakai manya-manya, ga itacen da binnai daban-daban, akwai alkhairi cikin wannan yanki. To sai manzo Allah sallallahu ya sulhunta da su cewa za mu barin ku ku zauna nan wurin, amma matsayin 'yan aiki kuke, wurin namu ne, za ku ɗora yi mama aiki ana biyan ku. Aka yi wannan yarjejeniya, manzo Allah ya ce za mu fitar da ku lokacin da muka ga dama. Da lokacin Umar bin Al-Khattab ko yarda Allah tabbata a gare shi ya kore su, yace aka bar su tsawon tarihi to zai zama akwai matsala. To yanzu ha wannan yaƙin da kake ji na Isra'ila da Gaza, kana nan kana kallon abun wasa, su filankin Isra'ila ciki har da wannan wurin sai sun ƙara kwato shi. A cikin filankinsu da kuma kartakinsu wadda suka huddo suka ce ga yankunan Yahudawa na. A ciki akwai wani yanki na Madina wanda su suke kamar sannu-sannu ne suke bi, in sun fara da nan wurin suka ga sun yi nasara sun ƙare, to sai su ƙara gaba, kuma babu wanda isa hana Yahudawan wannan aiki. A wadda ka tsarin su Yahudawa har yanzu na wannan ai yanzu su gani suke a yaƙi ne da Falastinawa ne ya shafa da wane ne, su kuma suna da manufa ciki, kuma sun huddo kartakinsu sun bayyana a duniya, kuma kowa ya gani kuma kowa ya sani. Amma dai har yanzu musulmi kallo kawai suke, sai an kawo gare su kaɗai su masu tashi tsaye, don da ba kawo gare shi ba shi yake abin bai shahe shi ba. Saboda haka cikin kartakin Yahudawa da suka huddo sun ce sun karanta tarihi, duk wuraren da suka san nasu ne sai sun kwato kayansu. Kuma wannan wajen da suke gumurzu cewa suka yi shi ma nasu ne, har ma wasu Yahudawa suke cewa Ƙur'ani ma ya tabbatar da cewa haƙƙinsu ne. Akwai wanda suka yi karatu cikin suna janyo aya a Suratul Ma'ida ko suna cewa ai Allah ta'ala ya ce udkhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum. Haka tare da Annabi Musa suka zo, Annabi Musa ya ce musu udkhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum. Don haka Allah ne ya riga ya tabbatar ya rubuta cewa wannan ƙasai taku ce.
Ya suka ce sun karanta a sa'a tsohon alƙawali, sun gano tasu ce, a Ƙur'ani ma ya tabbatar haƙƙinsu ne, don haka su duniya babu wanda isa ya hana su ƙwato haƙƙinsu. Shi wani dalilin huɗu. Wa Yahude ya mance an ci gaba da tilawa barin shi za a yi ko? Domin can zuwa gaba ci aka yi fa innaha muharramatun alaihim. Ko ba haka aka ce ba? Lokacin da Annabi Musa ya ce musu udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum, ai kiyawa suka. Ya Musa inna lan nadkhulaha. Can suka yi ba su shiga. To ku da kuka yi taurin kai ga annabin Allah kuka kiya, ƙarshe shi Allah da ya ce kataballahu lakum, ƙarshe ya dawo ya ce fa innaha muharramatun alai. Haka Allah ce ta zama haramu a gare su. Kuma fa innaha muharramatun alaihim a bisa ƙira'a ta waƙafi a nan kaga bai da alaƙa da 40 sanatan ku. Ya bisa wata ƙira'a ne yake da alaƙa fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan. Amma a bisa waƙafi akan nan fa innaha muharramatun alaihim shikenan 40 sanatan yatihuna fil ard. Dan haka haramun ce. Yasa in bai Yahudi ya zo ya karanta ma iyanan ya ce ai haƙƙin su ne, Qur'ani ma ya tabbatar mai ce mai to ji gaba da tilawa sai mu tare da cikakken haƙƙin naku inda yake. To don haka akwai wani yanki na Misira shi ma yana cikin kartakinsu. Da haka Misira tana kallon ‘yan uwansu ta ƙyale, za a ƙare da su ne ita ma a dawo kanta. Akwai yankuna da dama inda suka iba. Don haka ala kulli hali dama Yahudu bai san zaman lahiya. Asali Yahudu bai taɓa zauna lahiya ba. Na'am. To shine ya ce lamma kana yawm Khaybara. A yayin da ya kasance inin Khaybara, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Aba Talha. Hey manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya umarci Abu Talha. Abu Talha wannan wato sunan shi Zaidu ibn Sahal al-Ansari radiyallahu anhu, shine mijin Ummu Sulaim. Ummu Sulaim kuma ita ce uwar Anas ibn Malik. Don haka manzo Allah sallallahu ya mai umarni, fanada sai yayye kuwa yayi shela. Ya je cikin sahabbai yayye kuwa, inna Allah wa rasulahu yanhayanikum, lalle Allah da manzon shi suna hanin ku alluhumil humril ahliya, game da cin naman jakkai na gida, fa inna harijisun, lalle su datti ne, kazamta ne. To kuma lokacin da yake wannan yekuwai, lokacin wato wani ya ma kusa da huwa, naman yana cikin tukunyoyi an ɗaɗɗora, domin a wannan shekarar an yi yunwa ƙwarai. Sahabbai sun haɗu da jarabawa a ranar Khaibara ta yunwa, yunwa ta kama su mai tsanani, suka yi ta yanka jakkunansu suna ci. To an yanyanka wasu jakkai, an gyaggyara, an sa a tukunyoyi ana cikin dahuwa, sai manzon Allah ya turo Abu Talhat al-Ansari radiyallahu an, sai zo cikin sahabbai yana shela yana cewa ku saurara, Allah da manzo da gayo sun hana ku cin naman jakkai na gida saboda ƙazamta ne su, datti ne. Nan ne sahabbai suka ɗora sanya sanduna suna ɗingije tukunyoyi. Da haka sahabbai akwai zartar da umarnin Allah da manzon shi. Ana jin yunwa, wato ba kowa ba ne zai iya aikata haka. Wani koda ya bi umarnin sai bayan ya canyi. Ya ce to yanzu dai tun da ya kusa da huwa, afallahu amma salaf, wani fakihi ne ko sai ya ja. To kaga su kai tsaye suka ɗora ɗingijewa, sannan mutum yana ji yana gani ya yanka jaki, ya sha wahalar hiɗa da gyara, gashi ya zuba a tukunya kuma ya kusa kaiwa, kuma an zo an karanto nasi an ce haramun ne, shi nan ya haƙura ya ture tare da yunwar da yake ji. Don haka sai suka ɗora ɗingije tukunyoyin jakkai. Daga wannan lokacin aka haramta cin naman jakki, kuma ya zama haramun har zuwa tashin alkiyama. Amma luhumul humuril ahliya da aka ce al-ahliya don a bambance shi ne da alwahashiyya, domin al-ahliya nisba ne na ahal, kenan shine al-humuril alifa, jakkai waɗanda suke na gida wanda suka saba da mutane, su ake ce ma al-humurul ahliya. Al-humur kuma jam'i ne na himar, don haka akwai himarul ahli, akwai himarul wahash, jakkin daji da jakkin gida. Jakkin daji halal ne, ko gobe ka kamo kayanka ka kada, ka danne, ka yanke, ka canye, ka daidai, babu wani dalili da ya haramta cin naman jakki na daji. Amma jakkin gida da kaga mutum yana cin shi, to shi ma shi ne. Don haka cikin wannan hadisin Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Kenan darasin da ke cikin wannan hadisin akwai karantar da mu haramcin cin naman jakkai na gida. Na wannan kuma haramcin cin naman jakkai na gida al'amari ne wanda ya kusa ya zamo ijma'i in ba dan wasu maganganu ba na Abdullahi ibn Abbas, yarda Allah ta tabbata a gare shi. Abdullahi ibn Abbas shine yake da taraddudi akan haramci da rashin haramci, amma duk sauran sahabbai da sauran malamai gaba ɗaya ya kusa ya zamo ijma'i ne cewa haramun ne cin naman jakkai na gida, don haka haramun ne cin shi. Karatu na biyu da yake cikin wannan hadisin shine karantar da mu cewa wato jakki najasa ne, jakki na gida najasa ne. Kuma dalilin haka ma ne aka kawo wannan hadisin a nan, domin a nuna muna cewa duk abin da ya fito daga jakki to najasa ne, dole sai ka wanke idan ya taba ka. Kaga miyan jakki najasa ne, hitsarin jakki najasa ne, kashin jakki najasa ne. Idan ya taba ka ko ya taba kayanka, to akwai buƙatar sai ka gusar da wannan najasai sannan ka yi zancen sallah. Amma sai dai malamai sun ce akwai abin da aka yi rangwame a kan shi bisa kan jakki, shine me? Shine zuhar jakki. Zuhar jakki ba najasa ba, ita an yi rangwame a kanta, amma duk abin da ya shahe shi najasa ne. Me yasa aka yi rangwame akan zuhar jaki? Malamai suka ce domin sun bincika sun gano zamanin manzo Allah sallallahu mutane na ta hawan jakkai suna doguwar tahiya kuma suna zuha, amma ba a taba jin manzo Allah ya ma wani umarni ba cewa ya daure jikin shi ai yayi zuha ya hau jaki. Kenan sai aka gano cewa ita an yi rangwame akan zuhan jaki. Dan haka amma duk abin da ba wannan ba to wannan najasa ne, idan ya taba mutum sai ya wanke tuwayen shi. Karatu na gaba a cikin hadisin zamu ga an ambata cewa inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum, lalle Allah da manzon shi suna hanin ku. To irin wannan tsarin manzon Allah ya hana shi a cikin wani hadisi, ya hana ka hada Allah da manzo da damiri guda, yanhayanikum wannan da aka faɗi. Wata rana wani mutum ya zo ya yi huɗuba gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin huɗuban shi sai ya ce man yuti'illaha wa rasulahu faqad rashad wa man ya'sihi ma faqad ghawa. Sai manzon Allah ya ce ma bi'sal khatibu anta, qul wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad ghawa. Wanda mai huɗuban ya zo ya ce ma'ana wanda ya da'a ga Allah da manzon shi hakika ya shirye, sai ya ce wa man ya'sihi ma, kuma duk wanda ya saba masu. Sai manzon Allah ya ce tur da kai wannan mai huɗuba, baka iya huɗuba ba. Ba haka za ka cewa ba, kar ka game Allah da manzo ka ce wa man ya asihima, wanda ya saba masu, sai dai ka ce wa man ya asillaha wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah da manzon shi. To sai malamai suka gano manzon Allah ya hana haɗewa ne ko? To amma kaga kuma nan wurin an ce min yanhayanikum, a yana an haɗe ko? Yanhayanikum, Allah da manzo sun hane ku, an game. To malamai sun ba da amsa akan wannan hadisan guda biyu. Wasu daga cikin malamai amsar da suka bada suka ce min khususiyatir rasuli sallallahu alaihi wasallam, wannan cikin khususiyar manzon Allah, shi yana da haƙƙin ya game, kai kuma baka da haƙƙin ka game, saboda shi ya hika sanin Allah. Da haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya game a lafazi guda yayi daidai, amma kai dai an hana ka gamewa. Wasu kuma suka ba da amsa ta biyu, suka ce ai abin da zancen yake nihi ya halatta ka game a inda ba huɗu ba ba, amma cikin huɗu ba bai halatta ka game ba, saboda ita huɗu ba tana buƙatar rarrabe zance, ba a san dunkule magana cikin huɗu ba, a so ake a yi ta ɓalla ɓalla kwatta kwatta, bayani ake so daki daki saboda a gane. Amma idan wani waje ne inda ba huɗu ba, to nan in kai a dunkule. Suka ce shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi bi'sal khatibu anta, domin matsayin shi matsayi ne na huɗu ba inda ake son bayani, shi kuma ya zo ya rihe. Suka ce daga cikin dalilan da suke nuna cewa ya halatta a inda ba huɗu ba ba, domin akwai hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. A ba shi ba, hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai abubuwa guda huɗu duk wanda suka tattaru a cikin shi waje da bihinna halawatal iman. To sai ya ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma Siwahuma, sai ya ce siwahuma, aga mimma siwahuma ya ce ko ya game Allah da manzo a cikin damiri guda, ya nuna cewa kenan dai abin da aka hana shine gamewa cikin huɗuba, amma wasu wajaje waɗanda ba huɗuba ba ya halatta a game. Allahu a'lam. Wa an Aisha wa an Amri ibn Kharija radiyallahu anhu qala khatabana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama biminan wa huwa ala rahilatihi wa lu'abuha yasilu ala katifi. Akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahahu. Wannan hadisin daga Amr dan Kharija, yarda Allah ta tabbata a gare shi. Amr dan Kharija ya ce manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya mamu huɗu ba biminan amina wa huwa ala rahilatihi, kuma alhali yana akan raƙumar shi, wa lu'abuha yasilu ala katifi, kuma yawunta yana zuba akan kafaɗata. Akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahahu. Ahmad ya fitar da shi da Tirmidhi kuma ya inganta shi. Wannan hadisin na Amr dan Kharija yana karantar da mu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi huɗuba a Mina. Wannan huɗubai kenan daga cikin hudubobin shi ne na Hajjatul Wada'i. Ana ce mata khutbatu Hajjatul Wada'. Shi kuma hudubobi na Hajjatul Wada' guda uku ne. Kenan ita wannan hudubai wadda ya Amina ita ce wadda ya ranar sallah, yawman nahar. To akwai wadda ya kahinta, wadda ya yi a Arafa, sannan akwai wadda ya bayanta, wadda ya yi yawman nafarul awwal, shine ranar yini na 12. To waɗannan hudubobin guda uku su ne khutabu Hajjatul Wada, hudubobin Hajjatul Wada wanda manzo Allah sallallahu alaihi yi. Kenan da hudubar shi ta ranar Arafa, da hudubar shi ta ranar sallah, da hudubar shi ta yini na 12. Wadda shi wannan hadisin yana zance ne akan hudubar ta ranar sallah wadda manzo Allah sallallahu alaihi yi. Kenan cikin wannan hudubai manzo Allah ya bayyana ma mutane abubuwan da ayyukan da ya kamata su yi a wannan yini, kamar yadda ya zamo sunna ga dukkanin limamin da yake hudubar idi to ya bayyana wa mutane ayyukan da ya dace su yi a wannan yinin na idi. To mahallu shahidi dai shine lokacin da yake huduban yana saman raƙumin shi ko kaga shi ma ciki akwai nuna halaccin wanda zai yi huɗuba ya hau wani waje inda wani waje wanda yake maɗaukaki inda jama'a za su gane shi, ya bayyana ga jama'a, wani mimbari ko kuma bisa wata dabba ko bisa wani abu mai tudu. Mahallu shahidi shine miyan dabbai yana zuba a kafaɗar shi, yawun dabbai yana zuba a kafaɗar shi. Shiwa shi Amr dan Kharija shi yake riƙe da dabba aiko yana da rara a bisa kafaɗar shi. To kenan wannan ya nuna mi hadisin ya nuna yawun raƙumi ba najasa ba ne. Dan raƙumi ya jalgoma miyau a kai to kawai sai dai ka shahi, amma ba najasa ba ne, kamar yadda kake shahi majina. Kaga ai ba dan tana najasa ba ko, idan dai kawai ka tsarkaka ne. To haka nan ne shi ma idan yawun raƙumi ya zuba a jikinka ko a kayanka, wannan ba najasa ba ne ba, ko da ka yi sallah da shi ba za a ce ba. Shine dalilin da yasa malam ya kawo wannan hadisa a nan domin ya karantar da mu cewa shi raƙumi ba ma raƙumi kaɗai ba, dukkanin dabbar da ake cin namanta, ƙananan busashi, awaki, tumaki da raƙumma da shanu, to da yawunsu da majinansu da hitsarinsu da kashinsu duka ba najasa ba ne ba, duka ba najasa ba ne. Don haka idan kashin shanu ya taɓa ma kaya, kawai in ya bushe ka kakkaɓe, in kuma bai bushe ba ka kace, ka je ka yi sallan ka da shi. Baka cewa kayan najasa gare shi, babu dalilin da ya nuna cewa najasa gare su. Daga cikin babban abin da yake nuna wa'annan ba najasa ba ne ba, kuma abin da ya fito daga gare su ba najasa ba, shine hadisin al-Uraniyin wa'anda suka zo Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rashin lahiya ya kama su, manzo Allah ya ware wasu raƙumma ya ce aje da su can wajen gari a ɗora shayar da su nonon raƙumman da kuma hitsarin raƙumma. Haka mutanen nan suka ɗora shan nonon raƙumma, suna shan hitsarin raƙumma, sai da suka yi lahiya, suka mulmuje, suka yi dumul-dumul. Ƙarshe makiyayan da aka haɗa su da shi ya kula da su sai suka kashe shi, da suka kwamce shi suka kwashe raƙumman suka gudu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yasa aka bi sawun su, aka kamo su. Da aka kamo su aka zo da su lokacin da rana ta ɗago, aka bar su cikin rana suna jin ƙishirwa, aka ƙi ba su ruwa, aka yi umarni aka sassoke masu idanu, sannan ƙarshe aka daddace masu hannuwa da ƙahuwa saɓani. Ma'ana dai aka masu mummunan sakamako akan Aikin da suka yi dama kuma wannan shine aikin ɗan ta'adda. Ɗan ta'adda ba zuwa ake ba a ɗora ce mashi ‘'yan labai ko ana ce mashi oga ko ana ce mashi ranka ya daɗe, a kamo shi ake a wulaƙanta shi. Inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi dhalika lahum khizyun fid dunya. Dan haka ɗan ta'adda Allah ya ga hukuncinsu, amma ɗan ta'addan da ya tuba kamin a kama shi, shi ya zo da kanshi ya aza makami ya ce ya tuba, to ko da hawa ya ɓanna sai dai a yi haƙuri. Nasa ai ba daɗi ɗan ta'adda ya tsula tsiya daga baya dawo ya ce ya tuba. Ba haka aka hiso ba, so aka yi a kamo shi yana can ga hili, yana cikin iskancin shi a ce an damƙo shi an mai hukunci. Amma in hoshi ya kawo kanshi ya ce ya tuba, to ko shari'ar Allah ake, Allah cewa illal ladhina tabu min qabli an taqdiru alai, sai dai waɗanda suka tuba kamin ku sami iko akan su ku kamo su. Fa'alamu anna Allah ghafurur rahim. To ku sani shi Allah mai gafara ne mai jin kai. Haka in mutum ya tuba ana karɓan tuban shi. Dan ta'adda ne yana cikin ta'addancin shi, ya jima yana yi, ya kashe al'umma da yawa, ya hallaka dukiya da yawa, amma dai ba a sami iko ba aka kamo shi. Sai ya zo da kanshi ya ce ya aza makami yana neman yin sulhunta, sai aka ce an yarda za a sulhunta da shi, kuma sai a kashe shi daga ba. A ƙarya ne wannan, yaudara sunanta da cin amana. Dole ne a ƙyale shi, saboda yanzu shi ya kawo kanshi ya tuba, kuma saboda musulunci ya fi kowa sanin hanyoyin zaman lahiya da yadda ya dace a shinhuɗa su. Inda ɗan ta'adda zai kawo kanshi ya ce ya daina, ga makamman shi ya aje, kuma sai a lallaba a ce a mai allura ya mutu, ko a ce a mai wani yawa zai tuba. Ai da ba mai ƙara tuba, tunda ya san ko ya tuba da ma har yanzu dai akwai matsala. Na'am, ina ne nake? Akhrajahu Ahmad, Ahmad ya fitar da shi, wa Tirmidhi da Tirmidhi kuma ya inganta shi. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha yarda Allah tabbata a gare ta tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghsilu al-maniyya thumma yakhruju ila salati fi dhalika thawbi wa ana anzuru ila athar al-ghasli, muttafaqun alayh. Aisha yarda Allah tabbata gare ta ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana wanke maniyi, summa yakhruju ila salah, sannan ya fita zuwa sallah, fi zalika thawbi, a cikin wannan tuha, wa ana anzuru ila athar al-ghasal, tace kuma ni ina kallon kohon wankin, muttafaqun alayhi. Wannan hadisin na Aisha ne, yardan Allah tabbata gare ta. Kenan hadisin ya karantar da mu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah kuma a jikin tuhahin shi akwai dagwa-dago da kuha na wannan maniyi. Kenan mani kamar yadda yake sanannen abu shine dai ruwan nan da Allah yake halittar ɗan adam da shi, wanda ɗigo ɗaya nashi masana sun tabbatar da cewa akwai ƙwayoyin halitta sama ga miliyan a cikin kowane ɗigo ɗaya. Kuma a cikin wannan miliyikan na ƙwayoyin halitta, ƙwaya ɗaya ce Allah yake ɗauka ya haɗa ta da wata ƙwaya ta mace, shi kenan sai a halicci mutum da ita. Min nutfatin idza tumuna, haka Allah ta'ala ya tabbatar. Dan haka manzo Allah sallallahu ya kasance yana wanke shi idan ya taɓa jikin shi. Wannan hadisin kuma yana nuna muna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama mutum ne, abin da yake samun mutane yana samun shi. Dan haka yana fitar da mani kamar yadda mutane suke fitar da mani, kuma mani yana taɓa tuhahin shi, ya taɓa jikin shi kamar yadda yake taɓa tuhahin mutane yana taɓa jikin su. Manzo Allah yana zuwa kasuwa, yana cin abinci, yana irin ayyukan da 'yan adam suke yi. Mutum ne mai daraja wanda Allah ta'ala ya zaɓe shi ya hihita shi akan sauran mutane. Amma cewa ba mutum ba ne jahilci ne, duhun kai ne. Da haka manzo Allah sallama mutum ne. To mahallu shahidi dai a cikin hadisin nan shine mi? Shine cewa mani ba najasa ba ne. Wannan dalilin ne yasa malam ya kawo wannan hadisin dan ya karantar da mu cewa shi fa mani nan ba najasa ba ne. Domin inda najasa ne manzo Allah sallallahu ba zai je ba yayi sallah da dagwadagon shi a cikin kayan shi ko? To shi yasa wato ba najasa ba ne shi mani. Kuma wannan shine mazhabar Imamu Ahmad ibn Hanbal da Imamu Shafi'i rahimahumullahu ta'ala. Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad. Shi Imamu Ahmad yana da riwaya biyu, akwai riwaya mahi ƙarhi, akwai riwaya mai rauni. To riwaya mahi ƙarhi shine mazhaban shi shine cewa mani ba najasa ba ne, tare da mazhabar Shafi'iyya yake. Su kuma Hanafiya da Malikiya su ne suka ce mani najasa ne. Don haka amma abin da yake kada zancen su shine wannan hadisan. Wali Muslim laqad kuntu afrukuhu min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farkan.
A lafazin Muslim, Aisha take cewa haƙiƙa na kasance afrukuhu min thawbi Rasulullah sallallahu farkan, ina kace shi daga tuhahin manzo Allah sallama katsewa, fa yusalli fihi, kuma sai ya salla da shi. Kaga aka kace ai a raga daga daga ko wanda ya shiga cikin kaya, to inda najasa ne ba za a tsayawa kacewa ba, sai dai a wanke ko. Dan haka yana cikin dalilan Imam Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal cewa katsewa da ake yi ko kuma in ya bushe, kai har ma bushewa ma, suka ce babban dalilin da yake nuna ba najasa, manzon Allah ba zai yarda ba ya bar najasa a kayan shi har ta bushe. Inda ya san najasa ne ba zai ƙyale shi ba ya bushe. Manzon Allah sallallahu bai taɓa barin najasa ba ta bushe a kayan shi. Don haka wannan yana cikin hujjojinsu wanda suka kafa na cewa ba najasa ba ne. Fi lafazin lahu, a wani lafazi na ce laqad kuntu ahukkuhu ya bisan, haƙiƙa na kasance ina karkare shi ya bisan bayan ya bushe, bi zufuri da aka yi hana min thawbihi, daga tuhahin shi. Kaga wannan riwaya, wannan wato lafazin ya ƙara ƙarfafa mazhabar Shafi'iyya da Hanabila na cewa ba najasa ba ne. Amma waɗanda suka ce najasa ne, Imam Malik da Abu Hanifa sun ce najasa ne, amma Abu Hanifa ya ce najasa ne amma ana iya tsarkake shi bil farki awil hat, da kacewa ko kuma da karkarewa in ya bushe. Kenan najasa ne wanda ba sai an sha wuya ba an zuba ruwa a shi, ya ka kace ma sun yarda ana kacewa ya zama ya tsarkaka da kacewa. Sai suka ɗauki cewa wannan hadisin na kacewa da karkarewa baya nuna cewa shi maniyin ba najasa ba ne. Sai suka ce ai kamin a wanke ne ake kacewa ko a karkare, daga bayan sai a wanke. To ala kulli hal, mazhabar Shafi'iyya da Hanabila ita ta hirin jayi, kuma ita ce wadda dalilai suke goyon bayanta cewa mani ba najasa ba ne ba. To amma idan ya taɓa mutum, mutum yana kallon shi sai ya kace. In kuma mutum bai ma gane shi ba har yayi sallah da shi, to ba najasa ba ne ba, babu matsala dan mutum yayi sallah da domin manzo Allah sallallahu yana sallah da dagwadagon shi da kohon shi a cikin shi. Wannan shine zancen da ya hirin jayi, kuma shine zancen da ya karhi wanda dalilan nan suke goyon bayan shi, kuma dalilin Imam Ibn Hajar ya tabbatar da ba najasa ba ne yasa ya kawo shi cikin babi na izalatun najasa. Allahu ta'ala a'lam. Wa an Abi Samhi radiyallahu an. Kenan idan ya taba tufahin mutum tunda ba najasa ba ne, to misalin shi kawar misalin majina ne ko miyau ya taba tufahinka, kaga zaka kace ne ko ka zubar kawai saboda tsafta, amma ba saboda ita majina ya ban najasa ce. In majina ta taba riganka sai ka kace, ai ko da akwai da gwadagwanta in kai sallah ta yi ko. To haka nan ne shi ma hukuncin shi. Wa an Abi Samhi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yughsalu min bawli aljariya wa yurashu min bawli al-ghulam. Wannan hadisin daga Abu Samhi. Abu Samhi sahabi ne wanda yake hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sunan shi Iyadu, kana asalin sunan Abu Iyad, ɗaya daga cikin masu yi wa manzon Allah sallama hidima ne. Yake cewa yughsalu min bawlil jariya, ana wankewa daga bawalin yarinya karama, wa yurashu min bawlil gulam, kuma ana yayyafa ruwa daga bawalin yaro ƙarami. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahahu al-Hakim. Abu Dawud ya fitar da shi da Nasa'i, Hakim ya inganta shi. Wannan hadisin na Abu Samhi yana da asali. Asalin shi Hassan ne ko Hussein ya zo wajen manzo Allah sallallahu, manzo Allah ya ɗauke shi sai ya bawali a tohayen manzo Allah sallallahu, sai manzo Allah ya sa aka kawo mai ruwa sai yayyafa. Sai manzo Allah ya faɗi wannan zancen, ya ce yughsalu min bawlil jariya, ana wanke bawalin yarinya karama, wa yurashu min bawlil gulam, ana yayyafa ruwa daga bawalin ɗan yaro ƙarami. Wannan hadisin dalilin kawo shi shine don a tabbatar ma da cewa shi fa bawali najasa ne. Da haka idan ya taɓa tuhahinka ko ya taɓa jikinka to sai ka wanke, ko in ya taɓa wurin sallah to sai an tsarkake wurin sannan za a yi sallah. Wannan shine dalilin da yasa malam ya kawo wannan hadisin a nan dan ya tabbatar mana da najasar bawali, kuma babu saɓani akan cewa bawali najasa ne. Cikin hadisin akwai kuma karantar da mu bambancewa tsakanin bawalin yaro ƙarami da bawalin yarinya ƙarama ko, kuma wannan shine mazhabar Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal. Ce akwai bambanci tsakanin bawalin ɗan yaro da bawalin yarinya. Mazhabar Malikiya suka ce ba wani bambanci, kawai bawali egal bawali. Saboda haka su bawali ne.
Kawai dukkanin shi hukuncin shi guda. To su kuma wancan malaman sai suka bambance, kuma abin da ya hirin jayi shine bambancewa, saboda manzon Allah ya bambance ko madama hadisi ya inganta, manzon Allah ya bambance, to akwai bambanci. Wanda ake ce ma gulam shine ɗan yaro wanda bai fara cin abinci ba, shine al-gulam, ko kuma aljariya wanda bai kai ga fara cin abinci ba. Kenan shi bawalin shi ba wato najasan shi mukhaffafa ne, in aka yayyafa ruwa kaɗai ma ya isa, bai kai ba sai an wanke. Amma yarinya ƙarama ita bawalinta hukuncin bawalin mace ne wadda ta kai shekara 80, kenan ita hukuncin shi ɗaya. To amma malamai sun yi ƙoƙarin bincike wai wace meye hikima na bambance tsakanin bawalin guda biyu tare da cewa kowane bawali ne. To Allahu ta'ala a'lam, amma su sun zakalo hikimai sun gai, sun ce daga cikin hikima a cikin haka akwai maganganu da yawa wanda za a ga wasu ma a ci riƙin hitsarin suka je suka yi don su bambance ko. To kuma ko yanzu kai ma kamata ka yi ci don ba abu ba ne na wasa. Ka je ka shiga laboratuwar ka ɗauki hitsarin yarinya da hitsarin yaro, ka je ka auna ka gani akwai bambanci tsakanin su ko babu. Mun san dai tabbas ba kan banza ba manzo Allah sallallahu alaihi ya bambance, akwai wata hikima kuma akwai wani sirri tsakankanin su. To su malamai su abin da suka ambata shine suka ce daga cikin hikima kasantuwar yaro ƙarami ana yawan ɗaukan shi, a kuma an yi sha'awar ɗaukan shi, duk wanda ya gan shi ya ce mai taho kawai sai ya sungume shi. Ita kuma yarinya ƙarama ba a cika ɗaukan ta ba, musamman ma a da can baya ko lokacin da mutane suke kwaɗayin samun ɗan yaro namiji, suke ƙyamar yarinya mace. To a da can wurin sai zamana yaro abin ƙauna ne, abin sha'awa ne, iyayen shi suna yawan ɗaukar shi saboda ƙaunar da suke mai, haka ma mutane suna yawan ɗaukar shi. Ita kuma yarinya ba a cika ɗaukan ta ba kai kawo. To ko da ya zamana ana yawaita ɗaukan shi sai zamana Allah ya rangwame. Dama idan abu ya yawaita sai ya sauƙi ko? Ko shinkafa ta yi yawa ai ta yi rahusa ko ta yi sauƙi. To in abu ya yawaita sauƙi yake. To saboda yawan ɗaukan shi da ake shi kan nan sai yi sauƙi, sai zamana hukuncin shi na da sauƙi. Ita kuma wannan wadda ba a yawan ɗauka sai zama hukuncin ta yana nan da irin hukuncin manya. Wasu suka ce wannan shine dalili. To wasu kuma sun je sun yi binciken bawalin suka yi wato wani karatu na daban, Allahu alam. A taƙaice dai cikin wannan hadisin akwai bambanci tsakanin bawalin yaro da bawalin yarinya. Cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa bawali najasa ne. Cikin wannan hadisin akwai karantar da mu goyon bayan ka'idar da ke cewa almashaqqatu tajlibu at-taysir. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i. Abu Dawud ya fitar da shi da Nasa'i wa sahahahu al-Hakim, kuma Hakim ya inganta shi. Ana Asma ibnata Abi Bakr radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala fi damil haid yusibu ath-thawba tahuttuhu thumma taqrusuhu bil ma'i thumma tandahuhu thumma tusalli fihi, muttafaqun alayh. Daga Asma ɗiya Abubakar Siddiq, yarda Allah tabbata a gare su. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce fi damil haida, akan jinin haila, yusibu thawba, wanda zai samu tuhahi, tahuttuhu, ta kace shi, thumma taqrusuhu bil ma, sannan ta mace shi da ruwa, thumma tandahu, sannan ta wanke shi, thumma tusalli fi, sannan ta yi sallah a cikin shi, muttafaqun alai. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qalat Khawlatu, daga Abu Hurairah yarda Allah tabbata a gare shi ya ce Khawlatu ta ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, fa in lam yadhhab ad-damu, to idan jinin bai tahi ba, qala sai ya ce yakfi ma'u, ruwan nan dai ya ishe ki, wala yadurruki atharuhu, kuma ko hanshi baya cutar da ki. Akhrajahu Tirmidhi wa sanaduhu da'ifun. Tirmidhi ya fitar da shi, sanadin shi mai rauni ne. Dalilin raunin sanadin shi shine domin cikin marawaitan shi akwai Ibn Lahi'a. Ibn Lahi'a shi kuma ba a karɓan hadisin shi, da ifi ne. Malaman hadisi suna cewa mukhtalit ne, ya ikhtilati, ma'ana karatu ya rikice mai zuwa ƙarshen rayuwa. Ibn Lahi'a malami ne, malamin hadisi ne, amma ƙarshe-ƙarshen rayuwar shi sai Allah ya jarraba shi, makataban shi sai ta ƙone. To da makataban shi ta ƙone sai ya ɗora cakuɗa hadisai, sai ya gama wancan da wannan. To tun daga lokacin malamai suka yi hukunci, shi yasa ma wasu malamai suke bambance tsakanin riwaya Ibn Lahi'a kamin wato ya samu ikhtilat da kuma bayan ya samu. Yace abin da Ibn Lahi'a ya rawaito gabanin ya samu ikhtilat karɓaɓɓe ne, amma bayan ya samu ikhtilat to ba karɓaɓɓe ba ne. To kuma ka gano haka nan sai masu zurfi cikin ilimin hadisi ko.
A gano wanga hadisin kamin ikhtilati ne ko ba ikhtilati, ai tun daga nan kai ma abin ya ma ikhtilati. Saboda haka dai wannan hadisin yana da rauni saboda akwai Ibn Lahi a ciki, amma dai hukuncin hadisin karɓaɓɓe ne. Me hukuncin hadisin shine idan aka wanke jinin haila, bayan an wanke sai aka ga akwai kuha-kuhan shi kuma ga jajajajen shi nan ko alamu alamun shi, wannan bai da matsala. Wannan wato malamai sun tabbatar da hukuncin nashi. Don haka wannan hadisin na Asama in aka hada da hadisin Abi Huraira, za mu ji wato ya karantar da mu cewa jinin haila menene? Najasa ne. Jinin haila najasa ne. Da dalilin da ya nuna cewa najasa ne, domin manzo Allah sallallahu ya yi umarni a kace shi. In aka kace shi, kaga na saman ne zai fita ko? Amma ai akwai wani wanda tufahin ya riga ya shanye shi ko? To sai aka ce mi? Sai aka ce thumma taqrusuhu bil ma. Alƙarsu shine a haɗa shi da ruwa a mace. Yanzu wannan mace wanda za a yi na cikin zai fito shi ma ko? To sannan shi kuma a yi mai annadhu. Annadhu a larabci yana da ma'anar wankewa, yana da ma'anar yayyafawa. Yana zuwa da ma'anar yayyafa ruwa, yana zuwa da ma'anar wankewa. To nan wurin ma'anar shi sai a wanke shi ko? Kenan bayan an kace an mace sai a wanke. In aka wanke sai a yarhe sai a shanya. In ya bushe sai a sanya. Ya ka sanya sai a yi sallah da shi. To wannan yana nuna jinin haila najasa ne, sai an gusar da shi sannan ake yin sallah. Ai shi yasa ƙarshe shi thumma tusalli fihi. Kenan ciki akwai nuna mana sharaɗin sallah dole sai da tsarkin tuwahi. In tuwahi baya da tsarki ba za a yi sallah ba da shi. Da haka wannan hadisin ya karantar da mu cewa jinin haila najasa ne, sannan kuma ya karantar da mu cewa sharaɗi ne na yin sallah dole sai kaya wanda yake da tsarki. Idan kana da nasa ba za a yi sallah ba da shi. Sannan kuma wannan hadisin ya karantar da mu halin rayuwar sahabbai, yarda Allah tabbata a gare su, saboda suna rayuwa cikin wato kunci, yanda mutum bai ma da kaya sai guda ɗaya. Ka dubi wancan hadisin wanda ya gabata, shi ma manzo Allah sallam tohahi guda gare shi. Idan wato mani ya taba wannan tohahin sai dai a kace ya hita da shi sallah. To yanzu kuma kaga ya nuna mana bambancin rayuwarsu da rayuwar mu ta yanzu ko, wanda yanzu wani aka ko ka aka azame ga waya aka ce ga kwamfile nawa gare ka, sai dai a kashe shi. Bai san kayan shi kwamfile nawa ba ne saboda tsabar yawansu. Shi dai sai da ya tasawa yana huddawa, kuma kullum gurin shi ya ƙara ɗinkawa. Ga wanda ma wato wasu mutane babu shakka sai an masa hisabi akan kayansu. Babu kwankwanto cewa akwai wanda a lahira za a masa hisabi bisa kan tuhahinsu, saboda ba su ji tsoron Allah ba a ɓangaren tuhahinsu, ba su kiyaye Allah ba, ba su wato yi abin da ya dace ba a ɓangaren tuhahi. To kaga wannan yana nuna masu sahabbai ba haka suka rayu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya da tuhahi da yawa. Har ma wani lokacin aka kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tuhahi kai tsaye sai ya je ya sanyo shi. Wata mata ta je ta saka tuwahi da hannunta ta kawo, ta ce ya ma'aikin Allah, wannan ni na saka shi da hannuna don in kawo maka sanya. Manzo Allah ya farin ciki ya karɓa, ya shiga gida ya cire wanda ke jikin shi ya fito. Wani sahabi ya gani ya ce ka gaskiya wannan tuwahi yayi kyau, ba ni shi. Sai manzo Allah sallallahu ya ce to. Jim kaɗan manzo Allah ana hira kai aga ya tashi ya shiga gida ya hudda ya naɗike ya kawo ya miƙa ma wannan bawan Allah. Shi kuma ya karɓe ya ƙyale. Kowa ya dam, ashe kowa ya ji abin bai daɗi ba, aka kasa magana. Sai da manzo Allah ya tashi sai kowa ya ma mutumin ca kaiwa na billahi allazi baka kyauta ba, wallahi baka kyauta ba, abin da kai bai dace ba. Kai ka san manzon Allah ba a roƙon shi ya ce a'a, kuma ka dubi yadda aka kawo mai wannan tawahin yana tsananin buƙatuwa zuwa gare shi, har ma ya tashi ya shiga gida ya sanyo, amma ka ce ya baka shi, baka kyauta ba. Kowa ya mai tur da Allah dai sai ce ku saurara haba. Ya ce wallahi ni ma ba na ce ya bani ba ne don in sa, don ya zama lakahani na ne, saboda manzo Allah sallallahu ya sanya shi ya taba jikin shi, ni ma in samu albarkar jikin shi. Bawan Allah nan ya je naɗe kayan shi, aka ce ko da ya rasu aka mai lakahani da shi. Aga shi ma neman albarka ne yayi, ba wai dan ya amshi tufahin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah sallallahu da shi da sahabban shi haka suke rayuwa. Mace idan jinin haila ya taba tufahinta dole dai sai ta wanke wannan kayan sannan ta iya yin sallah da shi, sai da shi, shi kadai ne gare ta. To kuma ai akwai wato kissar wani sahabi da aka ce shi ma ya dora zuwa yana sallah ko, da in ya zo masallaci ana sallame sallah sai a ga da gaugawa ya tashi ya shiga gida. Wata rana aka tsare shi, kai bawan Allah me yake faruwa?
Sai ce wallahi kwamfule ɗaya ne gare ni da matan nan tawa, shi kaɗai ne to hayam. Ya ce to da an zo da lokacin sallah sai in sanyo in yi maza in zo in yi sallah. To da na sallame ina gaugawa in koma saboda in hidda ita ma in bata ta sa ta yi sallah. To shine wannan matai ta ga cewa yayi jinkiri, wata rana ta tambaye shi lahiya, sai ya ce a aikin ji manzon Allah sallallahu ne ya tsaida ne yana tambaya. Ita ce haba bawan Allah, yanzu zaka kai karan Allah wajen bawan Allah? Shi manzon Allah sallallahu bawan Allah ne, shi kuma wannan halin da muke ciki Allah ne ya sanya mu ciki, amma don me zaka kai karan Allah a wajen bawan shi? Kenan ta ji bata ji daɗi ba da aka faɗa wa manzon Allah sallallahu halin da suke ciki. Shi kuma wani yanzu in halin da yake ciki ba wai shi mijin ba, matai sai ta bi gari gaba ɗaya ta gama tona mai asiri da gayin cewa ai wallahi kwana 3 ma kawai lallaɓawa ne miki. Wata wake ma fa in ta ci abin haɗi yi take wai kawai an shiga kuncin rayuwa, wallahi wake ne miki ta ci, sai ta faɗi duk inda ta je, saboda wato rashin godiyar Allah da rashin sani, wai wake take ci sai ta ambatawa. Wata kuma tana nan tana kuka, ita shinkafa take ci kullum dai shinkafa shinkafa, ina amfani. To don haka dai wannan hadisin yana nuna mana haka. Sannan kuma hadisin yana karantar da mu cewa sahabbai suna yin hidima, matan sahabbai suna hidima ga mazajensu. Saboda can hadisin da muka karanta na kace mani daga tohaima, wake kacewa? Aisha. In ya bushewa ke karkarewa? Aisha. Ka san kowa ce Aisha? Ita ce Siddiqa diyar Siddiq. Aisha yarda Allah tabbata a gare ta. Manzo Allah sallallahu ya aure ta tana yar shekara 6, ya tare da ita tana yar shekara 9. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaunace ta fiye da kowace mace, kuma manzo Allah bai taba auren wata mace ba tana budurwa sai Aisha kadai. Duk sauran matan shi babu wanda ya aura a matsayin budurwa. Aisha radiyallahu anha tana da matsayi, tana da falala, tana da girma, tana da ɗimbin ilimi, tana cikin masu fatawa a zamanin sahabbai akan wasu sababbin ababe wanda suka bujuro. In wani abu sabo ya bujuro wanda ba a san shi ba a tarihin musulunci, Aisha tana cikin wanda ake zuwa wajen su su yi fatawa. Na haka ba karaman mai ilimi ba ce, akwai fiqihu gare ta. Da yawa daga cikin sahabbai ita marji'insu ne a wajen ilimi, suna komawa wajenta a wajen neman fatawa da wajen wato ababe masu ɗimbin yawa. To amma duk da haka nan ita da kanta take sa hannunta ta yi hidima ga mijinta. Saboda haka yin hidima ga miji ibada ce kuma musulunci ne. Saboda hidima da take yi ga har ranar rasuwar manzon Allah sallallahu sai da Aisha ta mai hidima. Asawaki ta gani ga dan uwanta ya shigo, ta ga manzon Allah bai da lahiya ya zura ido, saboda ita ta karanci mijinta abin da yake ƙauna. Saboda ƙaunar da take mai ta gaskiya ce, ba irin ƙaunar bebi bace in akwai kuɗi cikin aljihunka, in ba ka da kuɗi kuma harare kawai. A ita Aisha ƙaunar gaskiya ne, saboda haka ta gama karantar mai manzon Allah yake so mai abba ya so. Bai da lahiya, dan uwanta ya shigo da asawaki, ko da manzon Allah ya kalla salon kallon yasa ta gano akwai buƙata. Akhuzuhu lak, tace in karbo maka asawakin ne? Kai tsaye sai manzon Allah ya jijjiga kanshi ya nuna eh, sai ta karbo. Da ta karbo bata bashi ba kai tsaye, bakinta ta sa ta ciccizge inda dan uwan nata ya ci. Bayan ta ciccizge ta gyaggyara, sai ta je ta sa ruwa ta gyara, ta tsarkake, ta tsaftace, sannan ta miƙa wa manzon Allah sallama ya asawaki da shi. Kuma shine asawaki na ƙarshe a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya. Saboda haka ga hannunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Ƙarshen ƙauna da soyayya ko mata bayyana zaqinatai wa haqinati ko kaga a hannunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, a ɗakin ta aka rihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tana yi wa manzon Allah hidima. Wannan ƴar uwar ta wadda muka karanta hadisin ta wannan na ƙarshe, Asama, ita ma Asama sai da ta ɗora yin aiki har sai da hannuwanta suka yi kanta, aka ta ɗora ma mijinta aiki. Mijinta shine wato Zubair ko ibn al-Awwam, aka ta ɗora ma aiki, kuma ita ke zuwa ta ɗauko ƙodagai ta azo bisa kai, tahiya mai nisa ta kawo, ta ɗauko wato abincin da dokin Zubairu zai ci, ita take zuwa ta ɗebo shi daji mai nisa ta kawo. Saboda haka yi wa miji hidima yanzu ne ake zuga mata ana nuna masa cewa wai a ke kamar dai sakara kamar jaka, ki bari kawai a kawo ɗan aiki da sauransu. Don haka nan akan wannan hadisi za mu tsaya, a gaba sai mu tashi sabon babi insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta na daidai. Alaikum salam wa
Dangane da hadisin da aka karanta na
Eh.
Yawun shi.
Eh, na'am.
To, mene hukunci dangane da ma'ana jakin da ake ɗaure shi kuma ana sheƙe shi tare da Ƙofar da ake iya ci, misali za a zuba musu ruwa tare a samu abinci tare. Kuma wannan najasar tasa za ta yi tasiri da tare su ko kuwa?
Suna cin abinci tare?
Su sha ruwa, su sha ruwa musu ruwa kuma.
To Allahu alam, amma kasantuwar jaki tare da akuyoyi bai hana a yanke akuya a ci ko? Saboda za a ba su dussa, shi ya ci saboda shi jaki ne. Su ma su ci saboda su akuyoyi. Akuya tana nan matsayinta na akuya, saboda abincin da aka ba su ba wani abinci ba ne wanda yake khususiyyar jaki ne ko? Dama su ma suna ci, shi ma yana ci. Yanzu kawar musulmi ne ya ci abinci tare da arni. Shikan nan sai zama arne shi ma? Bai zama arne dan ya ci abinci a kwano ɗaya tare da arne. Saboda haka Allahu alam, amma a zahiri dai babu wata matsala. Kasantuwar jakin yana rayuwa tare da sauran dabbobin da ana cin naman su bai da tasiri wanda zai samu, musamman ma idan abincin ba wani abinci bane wanda yake bance shi. A idan ya sha ruwa ya rage ko in jaki ya sha ruwa ya rage, ruwan nan najasa ne. Najasa ne ruwa. Amma idan akuya ta sha ita ma ragowar ruwan, to kuma babu dalili na a ci ita najasa ne. Idan ya zama mahi yawan ruwan da take sha ba ragowar jaki bane ba wannan, amma idan kullum ma ragowar jaki ne take sha, to wannan tana ɗaukar hukuncin jallala. Jallala ita ce dabbar da take cin najasa ko? Malamai suka ce idan tana cikin dabbar da ya halatta a yanka ta a ci, to ba za ka yanka ba ka ci sai ka bar ta kwana 3 a ɗaure kana ba ta abinci mai tsarki. Kenan in dai zamana a ita wannan tunkiyar taka kullum ma jaki ne yake shan ruwa ya raga mata. Haka nan ne yake kullum ma haka nan ne. To duk da ka tashi yanka ta, sai ka keɓance ta daban, ka ɗora ba ta ruwanta daban wanda ba ragowar jaki ba. Kwana 3 ya isa kawai sai ka yanka. Haka ma kaza da take cin najasa, ita ma haka nan ne hukuncin ta. Allahu ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.